Ango ka sha ƙamshi, ango, ango ka sha ƙamshi, ango.
Yau ina cike da farin ciki na ganin ki a cikin ɗakina a yau. Nishaɗina ba zai taɓa ƙarewa ba domin yau kin zama mallakina. Babu uban da ya isa ya kafa min doka a kai. Ko ba haka ba?
Ƙwarai ne, wannan gaskiya ne.
Ango.
Haba amaryata, ya ina magana kin yi shiru ki ce mun komai ba?
Ai ba yiwuwa ta maka magana yanzu.
Kamar ya ba zai yi ta mun magana ba?
To ai sai an ba da kuɗin siyan baki tukunna amarya za ta yi magana.
Dole irin wayo, wai abin da nake gani ana yi a fim, wai shine za a yi a gidana? A ƙarya ne wallahi.
Kai, dakata abokina. Abin da kake gani a fim, to a zahirance ma ana yin shi. Saboda haka ya zama dole wasu kuɗin siyan.
Yanzu dai kawai a ba mu kuɗin siyan baki ko mu tafi da amarya.
Ke da Allah ɗan dakata. Daina wannan maganar, nawa ne kuɗin sayan baki?
Kuɗin siyan baki ₦100,000 ne kacal za a ba mu.
Idan aka ba ku 100,000 za ku tafi ku bar min ita?
Insha Allah.
To kawai ai a ba su kawai.
100,000 fa.
Ni a ciki.
Adam.
Na'am.
Zabga musu transfer 100,000.
To shi kenan. Ku ban account number ɗinku.
2 5 5.
Eh.
Ango.
Na sa muku 100,000.
Ya zo. Da yanzu dai amarya.
A kun ga, dakata da Allah. Ba an tura muku ba? Ku yi waje kawai.
To ai haka.
Amarya.
Allah ba da zaman lafiya.
Allah ya ba da zaman lafiya.
Allah ya sa da gaske. Amin. Amma kuna gyara zama. Kuma zaman me kuke yi? Ku tashi ku yi da Allah.
Dakata abokina. Mu fa abin da muka san ana yi ba. Idan har aka kawo ango a gida, muna tsayawa a yi nasiha tsakanin shi da mata.
Ni za kuma nasiha? To tun wata ɗaya da ya wuce mama take min nasiha kan auren nan. Saboda haka ba abin da za ku ce. Da Allah ku yi da Allah.
Haka za mu yi da kai?
Amma yi. Tafi.
Angon zamani.
Allah ku tashi da Allah. Ni haka ne. Allah. Allah ku yi da Allah.
Ango, ango, ango. Ango ka sha kamshi, ango, ango ka sha kamshi, ango, ango ka sha kamshi, ango, Ka sha kamshi, ango.
La ilaha.
Rigar ka tana kamshi, ango. Hular ka tana kamshi, ango. Takalmin
Babe, me ya faru? Me kake dubawa?
A za ce nake dubawa ban gani ba.
Kuma ka tabbata kun shigo da shi ciki kuwa?
Nan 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 aka aje.
Yau ga wata lamari, kaza ta ɓata.
A'a, ba ɓata ta yi ba, billahi lazi sace ta aka yi. Cikin abokaina akwai ɓarawo.
To ka san menene, ba ni aka kawo mu kazan nan ba? To a batta, na yafe.
Kai ina, in kin yafe ni ba zan yafe fa ba. Ni fa wallahi tallahi na ci buri akan kazan nan. Saboda haka tashi mu je.
Ina?
Mu je mu siyo kaza. Domin ni ba za a kafa mummunan tarihi a kaina ba. A ce daren farko na ban ci kaza ba. Kuma fa ni in ba cin kazan na aka yi wani na san ba wani haske zan gani daga gare ta ba, ko ba haka ba?
Ango, ango, ango. Ango ka sha kamshi, ango, ango ka sha kamshi, ango, ango ka sha kamshi.
Ha, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya ba mu iko da ganin wannan rana. A tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzansa, masoyinsa, fiyayyen halitta, masoyinmu, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wato, na yi matuƙar jin daɗi sosai da sosai da Allah ya nuna min auren ‘yata da raina da lafiyata, kuma aka yi taro, aka yi biki, aka watse lami lafiya.
Ne mai gida, abu ne mai gida, kamar za a yi, kamar ba za a yi ba. Kaga hukuncin Ubangiji, yanzu gashi wai an yi an gama.
Wannan gaskiya ne, wato an sha fama, matuƙar fama, an sha fama. Sai dai yanzu abin da za mu ci gaba da yi musu shine mu riƙa yi musu addu'a, Allah ya zauna da su lafiya. Ya ainihin ba su zuri'a ɗaya ba.
Amin ya Allah.
Wato kin san an ce sabo turkin wawa. Wallahi dan kwana biyu nan da ban ganta a cikin gidan nan ba, duk sai na ji na shiga wani hali na kewarta.
To ai baka sani ba. Magana ke wata ni ka riga ni a baki amma na riga ka a zuci. Ni kaina da ka gani a cikin kewar nan tata nake.
Gaskiya ne wannan.
Kewar tata nake. Wa alaikum
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Lafiya kalau.
Amare, Sannu da zuwa.
Lafiya lau.
Amare. To. Amare.
Ango, ango, ango. Ango ka sha kamshi. Ango.
Mama, ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Mun same ku lafiya?
Lafiya alhamdulillah.
Baba, ina wuni?
Lafiya kalau.
Mun same ku lafiya?
Lafiya lau alhamdulillah.
To tashi ke mu shiga daga ciki ko mu bar su su yi magana.
A'a mama, ba sai kun tashi ba. Ai magana ba wata mai yawa bace ba, amma tana da girma sosai.
To ai ni ban ma fahimce ku ba. Ban kuma san dalilin zuwan nan naku a daidai wannan lokaci ba. Saboda Allah, dududu yaushe ne ake wannan bikin ne? Shekaran jiya na fa aka daura aure. Jiya aka watse a bikin nan. Sannan kawai so kamo kafa yau ɗin nan ku ce za ku zo gida? So kuke al'umma su saka mu a bakin su? A bakin duniya? Ai sai ya ɗauka da wani abu ne, ko ba gaskiya ba? Kaga, ko da ke ban sani ba, wataƙila gaisuwarsu da kai ka zo ko? To idan ma gaishe mu ka zo a matsayin mu na sirikanka, sai an yi mako guda, sati ɗaya cir da ɗaura aure kafin ake zo a gaishe da sirikai.
A'a baba, ni fa ba godiya na zo yi ba. Sawu na biyu domin ban san abin da ake nufi da ni ba.
To fa, ikon Allah, to sawun me ka biyo?
Sawun gara. Domin na tashi da safe na ce amarya ta yi min girki. Ta ce wai in je in so abin da za a girka. Na ce mata ban gane ba, ta fara mun yan kame kame. Ta ce to mu taho in ji me yake faruwa.
To ai sai yanzu na fahimce ka. Yanzu na fahimci abin da kake nufi. Ko ba gaskiya ba? To amma abin da nake so da kai, ina so ka tsaya kai tsan da ranka, sannan ka buɗe kunnuwanka ka saurare ni. Mu a ɗabi'ar mu da kuma al'adar mu, idan muka aurar da mace ba ma kai mata kayan gara. Kai kanka ka sani, kuma al'umma sun sani. Da ciyarwa, da shayarwa, da sutura, da ɗakin muhalli, da rashin lafiyanta, kai da dukkanin waɗansu abubuwa waɗanda suka shafi abin da muka ɗauke mata nauyi. Daga lokacin da aka ɗaura wannan aure ya tashi a kanmu ya koma a kanka.
Gaskiya baba, in dai haka ne babu tausayi a lamarin nan. A ce a kawo mutum amarya zikau ba tare da makari ba. A in dai haka ne ban ga amfanin auren bakaniya ba wallahi tallahi. Da ma na sani da ka tsaya na je aka mun auren zumunci a kawo mun amaryata tare da waku.
Ni yan nan, wai wannan wani irin mara kunyan sarki ne wannan?
Kai, ka zo ne nan ka zauna muna faɗi kai ma kana faɗi. Maza ka tashi ka ɗauki amarya ka wuce gida. Ke, tashi ki ba angon ki ku tafi gida.
Shikenan za mu tafi. Amma dai kan kusa a ranku cewa akuya ce kuka siyar kuma za ta dawo ta riƙa ci muku danga wallahi tallahi.
Iye? Ka ce me?
Ni kai ka fito ka tafi dan Allah, na gaji.
Ango ka sha kamshi. Ango, ango ka sha kamshi.
Awa masu yan lelan ango. Ya yake ta ɗaga murya? Ba kya tunanin maƙota za su ji? Ko kin manta ba mu daɗe da tarewa ba ne?
Kaga ban manta ba, ina sane da su. Ni ba ruwana da makota, kawai ni ta ciki na nake ji, don haka kawai ka fita ka je ka nemo mana abinci mu ci.
A wake ma kin san ai ba zai yi ba. Wannan ai abun kunya ne. Yaushe muka tare shikenan sai a ga na fita ina neman abinci?
Kaga yunwa fa bata da hankali. Kawai ka manta da batun jin kunyan nan ka fita ka je ka nemo mana abinci.
Kin ga ba zan je in nemo ba. Ko dan kin ga na ƙyale ki ne ke nema ki lallatsa ni. Ko kina tunanin na manta da yaudarar da aka mun aka kawo min ke babu kayan gara kuma shine yanzu ke nema ki tada min hankali.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alaikum salam.
A'a.
Kaki.
Ango ka sha kamshi da man shanu.
Amarya ba kya laifi ko da kin kashe ango da mari.
To ta kashe ni da marin mu gani.
Abokina?
Eh?
Dan Allah ka ji abokinmu kwanan nan fa aka yi bikin sa jin da wani bulbul da shi wani shani yake kai masha Allah.
Kai kaga ƙarya kake wallahi.
Ka duba mana ka gani wani irin bulbul. Amarya tun da ta zo bata man girki ba, yanzu haka yunwa ma nake ji fa.
Subhanallahi.
To fa, me ke faruwa?
Ke kuwa amarya, me yasa baki ma angon ki girki ba? Ko dai mu kuke jira mu zo mu sha gara ne?
An zo wurin. To kuna ganin ta nan, wallahi ba su kawo ta da kayan gara ba. Haka suka kawo ta wahid, ko cincin bata shigo da shi a cikin gidan nan ba.
To fa.
Ikon Allah sai kallo.
Yanzu abin da zai faru shine, ina contribution ɗin da kuka haɗa min? Ku bani shi kawai in samu ya rage zafi.
Ai wannan contribution ɗin da kake magana da shi ne muka ba ƙawayen amarya wajen siyan baki.
Me? Kut in an isa Allah ya tsine man, billahi lazi sai sun maido su. Ga da Allah malama ki fito.
Sai ka jira ni ga nan zuwa.
Kinga, mu ƙarasa falo, suna can suna jira.
Yanzu kai don Allah kuɗin siyan bakin kake son ka karɓa, wannan wani kalan rashin kunya ne.
Kunyar me zan ji? Akwai rashin kunyar da ya wuce aka kawo min ke ba tare da kayan gara ba? Ai wallahi ni da na san haka za a kawo min ke zika ko, billahi lazi da ko kaza amarcin nan ba za ki ci ba.
Ai ko da ka gane kuranka wallahi.
Ango ka sha ƙamshi, ango, ango ka sha ƙamshi, ango, ango ka sha ƙamshi, ango, ango ka sha ƙamshi.
Kai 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 kai, ango ka sha ƙamshi. A'a.
Ango, ango ka sha ƙamshi, ango.
Wai kai, uban waye ne ya faɗa maka cewa na sha ƙamshi?
Ango.
Haba abokina, daga cewa ango ka sha ƙamshi kuma sai zagi.
Amma ai ka san abin da yake faruwa, kake nema ka ci min mutunci.
Ka ga ango, dakata. Wani ba abincin mutunci ba. Daga cewa ango ka sha ƙanshi, me ne to ya zafi?
Ango.
Ke amarya, ya naga kin fito hannu rabbana ba abinci, ko dai bai dahu bane?
Kin san girkin amaren nan sai ta gama cin bacinta tukunna za ta tashi ta ɗaura.
Gaskiya.
Kun ga, da ma kun daina maganar wani abinci ba, domin ba za ku same shi ba. Ba mun kira ku bane domin ku ci abinci. Mun kira ku ne domin ku maido mana kuɗin sayan bakin da muka ba ku.
Ango.
Ban gane mun maido maka kuɗin siyan baki ba.
Kamar dai yadda kika tuna faɗa.
Kun ga, haƙuri za ku yi, ku maido da kuɗin nan domin angon nan billahi lazi a fusace yake.
Daman kun kira mu ne don ku ci mutuncin mu ko kuma ya aka yi?
Yo akwai cin mutuncin da ya wuce wanda kuka mun? Amarya fa kuka kawo min babu kayan gara.
Haba dan Allah babe, wannan wani irin cin fuska ne da cin mutunci.
Kin ga amaryata, babu ruwanki cikin wannan magana. Wannan kawai da shi.
Ango.
Kuga, abin da muke so da ku, kuɗin da muka haɗa mu ango na contribution na bikin shi, su ne muka ba ku a matsayin sayan baki. Dan ba mu san cewa ba a kawo mu angon nan gara ba a cikin gidan nan.
Kun ga kenan ko yaƙi zai ɓalle, billahi lazi sai kun maido min kuɗi na. Domin ba zan yi ba tsuntsu ba tarko ba, na rantse da Allah.
Indo.
Na'am malam.
Ni ban gane ba ne. Sam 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 ban fahimta ba. A ce wai har yanzu karin kumallo ma ba mu samu mun yi ba. Yaron nan kafin a yi aure ya ɗau alkawari, abincin safe daban, na rana daban, na dare daban. Yau an waye gari ko ɗaya babu.
To ai dama shi fa wannan yaron shi ya mana alƙawari. Ya ce idan aka ɗaura aure ya ɗauke mana nauyin ɗora girki. Manyan kuloli za a rinƙa kawo mana na abinci. Kaga ko ai maganar girki babu. To gashi an yi auren shiru. Ko menene dalili oho.
To haka za mu yi ta zama, mu zura mashi ido.
Tun farko ma ya san ba zai cika alƙawarin nan ba da ya bari. Saboda Allah. Wa alaikumus salam. Lafiya lau. Lafiya lau. A ga tabarma nan, kai zo ka ɗauka ka shimfiɗa.
Ango.
Ka zauna. Ai gara a sa tabarmar sai a gaisa da kyau ko?
Ango ka sha ƙamshi, ango, ango ka sha ƙamshi, ango, ango.
Lafiya lau.
Sannu.
Ka sha ƙamshi, ango, rigar ka tana ƙamshi, ango, hular ka
Ya zuge ya lalace.
Abdul, zan maka tambayoyi guda biyu. Tambayan farko, wani alkawari kai mana? Tambaya ta biyu, mutum in yi aure yana yin kumari ne ya yi ɓulɓul, kai sai ramewa kake.
Baba, ba dole ku ga na rame ba, tunda an ɗora min kura sai jana take a ƙasa.
Wace ce kura?
Baba, ai ga ta nan, ku tambaye ta ku ji.
‘Yata, me ke faruwa?
Ba komai mama, shi ɗin ne ya cika mita.
Kai, ni ne na cika mitan?
Kai, a gabanmu ne za ku yi mana wannan cece ku ce?
Mama.
Na'am.
Dan girman Allah, ba nan na zo na yi maki alƙawari cewa zan riƙa kawo maku manyan kuloli na abinci daga gidana ba?
Ƙwarai kuwa.
To na rantse da Allah ba su kawo ta da gara ba, haka suka kawo ta wahid.
Hakan nan aka kawo maka ita tsurarta babu kayan gara?
Na rantse maki da Allah kullum sai ta tura na je na nemo mata abinci. Yaushe aka yi auren?
Tabɗi jan.
A kana cikin matsala. Abdul.
Na'am baba.
Na fahimci kana da matsala.
Sosai.
Amma ka yi haƙuri. Wannan baƙar leda da muka sha wahala har ka kai wannan lokaci, kai ma kai haƙuri, za ka saba da ita.
Kai ina, wallahi baba ba zan saba ba. Yo ta ina zan fara baba? Rayuwar nan fa ta canza fa.
Na'am. Eh, Allah ya yi na shirya, ina so zan fita kuma gurin kasuwanci.
Allah ya kai ka lafiya ya dawo da kai lafiya. Allah ya bada sa'a.
Amin.
Sai dai kuma afuwan fa na yi mantuwa.
Eh, ina jinki.
Kayan abinci ya ƙare.
Amma saboda Allah, tun yaushe yake faɗa miki cewa duk lokacin da ke kayan abincin mu yayi ƙasa, tun kafin ya ƙare ki yi ƙoƙari ki sanar da ni, saboda a san da za a kawo wani ba sai ya ƙare ba. Yanzu ana irin wannan, in abinci ya ƙare a ce sai abinci ya ƙare za a yi magana a kawo, kafin a kawo, kafin a samo, in ba Allah ya taimaka ba sai a tagayyara ai.
A yi haƙuri, afuwan.
Ba damuwa, dan adam ajizi ne, amma da Allah ya kiyaye. Daga zarar an kai abinci yayi ƙasa kawai a sanar da ni. Yawwa, to masha Allah, babu damuwa. Idan na fita gurin kasuwanci zan samu yaro, abin da aka dan samu sai a kawo, sai a dan sarrafa shi insha Allah. Yawwa, sai na dawo. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Baba ina wuni?
A lafiya lau, ba gajiya.
Baba ina wuni?
Wuni kuma? Ba ai ina ganin yanzu ai wuni bata yi ba tukuna ko? Kaga fa kana da gaskiya. Da gaskiyanka. Kaga yanzu ƙarfe 12 daidai da mintuna 2. Lafiya kalau, alhamdulillah. Madalla, ya gidan?
Lafiya lau.
Masha Allah. Kuma kaga yanzu da ka zo shine daidai lokacin da ya kamata ango ya zo ya gaishe da surukansa. Haka ake buƙata, ko ba gaskiya ba? To Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka da wannan ziyara da gaisuwa da ku zo ku yi mana.
Amma baba ban tare numfashinka ba. Yau ma fa wallahi ba wai godiya da gaisuwa na zo in yi ba.
Ban fahimce ka ba, to me ka zo yi in ba gaisuwa ka zo yi ba?
Abincin rana muka zo mu ci. Domin ni na buga na buga wallahi ban samu komai ba. Na zo na faɗi mata, ita kuma ta ƙi haƙura, ta ce ba za ta jure yin wannan ba. Shi na ce kawai mu zo nan mu ci abincin rana.
Wani irin abincin rana ka zo ci? Saboda Allah fa. Kar ku manta ni aure ne na baku. Shin idan abincin rana ka zo ci, me yasa ba za ku tafi can gidan iyayenka ba da kai da ita ku je ku ci?
To ai ni baba bana da kes da gidanmu. Da nan gidan nake da kes, domin ku ne kuka aura man yarinya kuma ku kai man ita ba tare da kayan gara ba.
Wannan abu ai shine irin abin da ake cewa ka siyar da akuya kuma sannan ta zo ta riƙa ci maka danga.
Yo dama ba na faɗa maka ba.
Eh?
Ni ban ce kuma ba. Yanzu mama. Shiga zaki ki zubo mana abincin nan mu ci, sannan ki zubo mana wanda za mu wuce da shi gida.
Shi abinci.
Yi wallahi.
Kai, ba na sa aikin banza, ka ji ko?
Baba fanshewa fa zani.
Salon kiɗan ango ne.
Malama, da Allah kafa za ki saki mu ci gaba tafiya, ba wai ki ci gaba da mun wani rangwaɗa ba.
To kai wa ya gaya maka wai rangwaɗa nake? Yunwa ce ta sa nake tafiya a karkace a karkace fa.
Kamar ya yunwa? Ni ma ba na jin yunwa, me yasa ba na tafiya a haka?
Saboda kai namiji ne ai, ba za ka haɗa kanka da ni.
Allah malama, an da ki taho ki taho da Allah mu.
Gaskiya ne abokina. Kai ka san menene ma?
Sai ka faɗa.
Da dukkanin alamu fa abokinmu fa yana ganin gaban shi tun fa jiya ba mu gan shi ba.
Kai, tabbas haka ne. Inda ba lafiya da tuni ka gan shi. Yana can yana ɗiban amarci.
Gaskiya ne abokina, dama fa shine ya tashi hankalinsa, amma a sannu a sannu fa zai gane daɗin aure.
Ba na jiga kai ma fa kana ka hanya fa. Kai, ya duk ma akwai rana ne ba yau ba.
Eh wala.
Ba ko yau. A'a, ango ango ka sha kanshi. A'a. Kai da amarya kenan yau ake tilo akan layi.
Wai ango lafiya sai magana ake, sai magana ake, kai magana mana lafiya?
Ina fa lafiya, ango da amarya suna jin yunwa kuma gidansu babu abinci.
To yanzu ango me abin yi?
Abin yi shine ku san yadda za ku yi da ni, domin ku ne kuka zuga ni auren nan.
To shikenan abokina, ka san menene? Auren nan idan dai har zai haifar da matsala, a raba shi kawai.
Shikenan kowa ya huta.
Ka ji munafiki. Duk ka san dai ina son ka ko? To kar ka sake ka ji zigin su.
Kwantar da hankalinki amaryata. Ai ni ba mahaukaci ba ne ba da zan sake ki bayan maƙudan kuɗi na ƙundume na sa na aure ki.
Yanzu kai saboda kuɗin da ka sa ka aure ni kenan kake so na ko?
Ki fahimci wani abu, dan so ina son ki, amma tsakanina har da Allah yanzu dai na fi son kuɗin wallahi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum a'a, sannan ku da zuwa.
Yawwa.
Maraban ku. Sannan ku da zuwa.
Mama ma. Na ta wata kaina.
Kai kaɗai.
Wallahi kaɗai.
To sannu da zuwa.
Ni ina ruwana da ke. Na san ki ne ba sai dalili na san ki ba kina wani. Ina ni ba.
Sannan ku da zuwa.
Yawwa sannu inna.
Yawwa.
Ina kwana mama?
Lafiya lau, kun tashi lafiya?
Inna ina kwana?
Lafiya ƙalau. Sannun ku.
Yau dai inna sai take ce na kawo mata taki.
Da gaske?
Ai inna.
Da gaske kuke? Amma ko gaskiya in dai da gaske ne na ji daɗi ƙwarai da gaske. Ƙwarai na ji daɗi. Kaga wannan shine ya tabbatar min da cewa nan da ɗan shekara 1 ko 2 'yan jikokina za a rinka kamun muna yini da su a cikin gida.
A inna. Nan dai da shekara 8 ko 10 ne ko?
Wannan wace irin magana ce? Ko daɗin ji babu.
Family planning ne muka yi.
Haba dan Allah, wai kai me yasa baka da kunya?
Kin ga an mana. Ranar wanka fa ba haƙurin cibi. Wanda ki bari in gaya ma mahaifiyata komai domin na san za ta fahimce ni ba, ko ba haka ba inna?
Wallahi ba zan fahimce ka ba. Wallahi ba zan fahimce ka ba. Kenan ba ka son in ga jikokina?
Na, ni fa gaskiya na karaya da lamarin nan. A ce aure ko sati 2 ba mu kulle ba, amma ta ko ina duka nake tarewa. Kin ga kenan idan muka haihu fa, tsakani da Allah hisabi za mu karɓa. Gara mu tsaya mu biyun mu ba tare da kowa ya yi mana kutse ba.
Wai kai me yasa baka da kunya ne? A gaban mama kake faɗan haka?
A ban da kunya ko kuma ba ma da kunya, domin ai mu biyu muka haɗu muka tsaya rashin kunya.
Ashe tare kuka haɗa baki ku hana ni ganin jikokina ko?
Na family planning ɗin nan fa an riga an yi, kuma gwamnati ma ta yarda da hakan.
Ni kuma ban yarda da shi ba.
Kai na haba ina.